Iryna Zarutska, matashiya 'yar ƙasar Ukraine wadda aka yi wa mummunan kisan gilla a ƙasar Amurka. Wace ce Iryna Zarutska? Matashiya Iryna Zarutska ta fito daga babban birnin Kyiv na ƙasar Ukraine, inda ta taho Amurka a cikin shekarar 2022 domin gujewa yaƙin da yake faruwa a ƙasar tare da ahalinta zuwa ƙasar Amurka domin neman kyakkyawar rayuwa. Iryna Zarutska ta yi digirinta akan zane-zanen kayan tarihi, wato Art and Restoration. A ƙasar Amurka, Irina ta yi aiki a matsayin mai girki a wani babban gidan sai da abincin pizza, sannan kuma ta kasance tana koyon yaren Turanci. Tana da burin zama mataimakiyar likitan dabbobi, wato veterinarian assistant. A ranar 22 ga watan Agus ɗin da muka ban kwana da shi, Iryna Zarutska ta shiga wani jirgin ƙasar layin dogo a birnin Charlotte, North Carolina da ke ƙasar Amurka. A cikin wani al'amari da aka ayyana da cewa hari ne ba tare da dalili ba, wani mutum da aka ayyana da sunan Douglas Brown Jr. ya sassoka mata wuƙa. An kama wanda ake zargi a halin yanzu kuma ana cajinsa akan kisa akan guraren gudanar da sufuri ta hanyar amfani da makami. Mutuwar Iryna ta jawo ƙunci matuƙa a cikin al'ummarta, musamman 'yan ƙasar Ukraine, kasancewar abin ya saba da al'amarin da aka saba gani wanda yake ayyana matuƙar ƙaruwar ta'addanci da kuma rashin zaman lafiya a cikin wasu yankuna na ƙasar Amurka. Fadar mulki ta ƙasar Rasha ta fidda sanarwar kama wani babban yanki a ƙasar ta Ukraine wadda ake kira da Ternopil. Ƙasar Rasha dai na ƙara ayyana samun nasararta a cikin yaƙin da ake gwabzawa da ƙasar Ukraine, yayin da a gefe guda ƙasashen tarayyar Turai ke ci gaba da zargin ƙasar akan yunƙurin saka su a cikin yaƙin, kasancewar a baya-bayan nan waɗansu jirage marasa matuƙa sun yi ɓatan dabo na ƙasar Rasha, inda aka samo jiragen a sararin samaniyar ƙasar Poland, wanda hakan ya jawo tarin ayoyin tambayoyi ga mahukuntan ƙasar tarayyar Turai tare da hukumar tsaro ta ƙungiyar NATO, inda suke ganin al'amarin na ƙasar Rasha yana ƙalubalantar tsaron ƙasashen nahiyar Turai, wanda hakan ke yunƙurin haifar da gagarumin shiga yanayin yaƙin duniya na uku. A cikin wani labari daga fadar mulki ta ƙasar Amurka, shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump tare da wasu daga cikin makarraban gwamnatinsa sun zargi shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu da yunƙurin tayar da tarzoma akan yunkurin da ake na cimma matsaya domin sakin fursunoni, inda suka ayyana harin da ya kai a garin Qatar a yankin Doha na ƙasar Qatar a matsayin wani babban ƙalubale wanda zai rushe yarjejeniyar tsagaita wuta tare da sakin fursunonin ƙasar wanda ke riƙe a hannun mayaƙan na Hamas. A cikin wani jawabi wanda sarkin na Qatar ya ayyana a cikin taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda a gudana a yau, ya zargi ƙasar Isra'ila da kai farmaki tare da nuna rashin damuwa da halin da rayukan waɗanda suka kasance tsare a hannun Hamas ka iya faɗawa. Sai dai wakilin ƙasar ta Isra'ila a cikin ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya Danny Danon ya ayyana cewa farmakin da aka kai ba wai an kai shi ne akan 'yan siyasa ba, an kai shi ne akan shugabannin ƙungiyar Hamas, wanda kuma ba su da wata rigar kariya da za a ayyana su a matsayin wasu jakadu na ƙasa da ƙasa, wanda farmaka su ka iya saɓawa da yarjejeniya.